Shin kun san cewar an ƙwace sarautun nan da aka bawa matashin nan Salim Goje? Ku biyo ni don jin haka. A makon da ya gabata ne muka ga takardu suna yawo a kafafen sada zumunta cewar fa an ƙwace sarautun nan da aka bawa matashin nan Salim Goje. Sardaunan Gusau, jagoran Mambila, Malikin Zigin. To ko me ya jawo haka? Mutane da dama dai suna ganin cewar an ƙwace ne saboda ya soki gwamnati. Kwatsam kuma sai muka ga hotunan wannan matashiyar 'yar jaridar yana yawo, wacce ta yi shura wurin nuna cewa maza fa kar su yi lefe. An kawo mata akwatunanta ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 12. Hakan ya ja cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama ke bayyana ra'ayinsu cewar sun ɗauka fa da aka kawo mata za ta maida, amma sai suka ga ta riƙe abinta cas. Ana cikin haka ne kuma sai ga bidiyoyin matashin nan ɗan TikTok wanda aka fi sani da Mai Wushirya yana yawo a kafafen sada zumunta, yana yin bidiyoyin comedy da wata matashiya wacce yake kira da 'yar guda. Suna yin bidiyoyin da basu kamata ba, wanda mutane da dama ke wallafa ra'ayinsu cewar bai dace ba tunda ba muharramarsa ba ce ba, har wani lokacin yana riƙe ta ya rungume ta ko kuma ya mata kiss. Inda ake ta kiraye-kirayen cewar Hisba ta yi bacci ne, wasu kuma ke fatan ina ma Hisbar ta ɗaura musu aure. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.